Wannan ya ce, "Malam, na kasance ina neman auren wata baiwar Allah, 'yar sunna ciki da waje. To amma malam, mun yi test na genotype kuma sai jininmu ya zo iri ɗaya. Kuma wallahi azim ina matuƙar ƙaunarta, kasancewar 'yar sunna kuma mai dukkan nagarta na musulunci. Malam, tambaya ta biyu, in na samu magantuwa da iyayenta suka aminta, shin zan iya aurenta? Kuma yaya hukuncin yin auren a musulunci, kasancewar ina da masaniyar lalurar?" Tambaya ta uku, in Allah ya yi auren ya yiwu, shin za mu iya ƙayyade haifuwa saboda wannan lalurar? Saboda na taɓa ji a wani karatunka ka ce ƙayyade haifuwa ba tare da lalura ba haram ne. Tambaya ta huɗu, malam, babban abin da yake tada mun hankali da rabuwa da ita shine na taɓa jin babban malaminmu kuma yayanka, Malam Ahmad Tijjani Guruntum, ya taɓa cewa ko shi ya samu irin wannan mai ɗabi'a ba zai bari ba. Na karanta dalla-dalla ne saboda ina so a kawo babban yayana ya ji wannan tambaya. To gaskiya bawan Allah, daga jinka kayi nisa, ƙarshe gafa ha hubba. Kayi nisa ne, shi yasa duk tambayar tambaya ɗaya ce amma ka ji har guda biyar. Gaskiyan zance, fatawar malaman musulunci dangane da abin da ya shafi wato harkokin lafiya duka ya dogara ne ga menene abin da malaman lafiya suka ce. Shine fatawan malaman. Malami baya ba da fatawar da ta saba da abin da ya shafi kiwon lafiya, saboda ɗaya daga cikin manufofin karantarwar malamai a musulunci shine su tabbatar da lafiya da zaman lafiya. Lafiya a gangan jikin mutane shine hifdhun nafs, da kuma zaman lafiya shi ma hifdhun nafs. Ina fata an fahimta. Don haka abinda malamai fatawarsu a wannan zamani ke tafiya shine cewa mu nan daga cikin ƙasashenmu muna daga cikin inda muke da matsala ta wato wannan genotype ɗin, ta yadda ana samun mutane da yawa waɗanda suke carriers ne, wanda in aka bar su suka yi aure kuma a junansu za su iya haifar wanda shi kuma yake da sickle cell. To galibin kuma waɗanda suke da wannan suna da haɗarin wato ciwo da kuma ma haɗarin tayu ma ba za su iya rayuwa ba, ko rayuwar ta takaita ko rayuwar ta zama a cikin kunci da wahala da kuma yawan ciwo, wanda zai iya ya wahal da shi wanda abin ya shafa kuma ya wahal da iyayen. To akwai ta ka'ida a musulunci, la darara wa la dirar. Manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam ya faɗe ta, ta zama ka'ida a fiqihu. Wannan ka'ida tana da rassa guda uku. Reshenta na farko shine idan an samu dama a yi daf'u darari qabla wuqu'ihi, a tare cuta tun kafin cutar ta faru. Wajibi ne in dai ka gano cuta za ta faru, to wajibi ne ka tare ta, karka bari sai ta faru. Idan baka gano ba sai cutar ta faru, to raf'u darari ba'da wuqu'ihi, a samu a kawar da cutar bayan ta riga ta faru. In ta faru kuma ba za a iya kawar da ita ba, to sai a yi naqsu darari ba'da wuqu'ihi, ko kuma irtikabu akhaffi dararaini allazimain. Idan cuta guda biyu sun faru kuma ba za a iya rabuwa da su duka biyu ba, sai a ɗauki wanne ne dama dama. To yanzu a nan ana ji cewa idan an haifi yaro zai zama yana da ciwo na sikila, saboda idan an samu mai group ɗin jini sun mai genotype ɗinsa da shi da ita suna SS guda biyu, ko kuma ɗaya yana AS ɗaya yana AS, ko kuma ɗaya na AS ɗaya na SS. Akwai ƙaƙƙarfan zato akan cewa za a haifi yaro marar lafiya, ko da ba duka ba za a iya samun wani marar lafiya, amma bai riga ya faru ba.
To idan wannan ka'ida ta la darara wala dirar za ta yi aiki a nan, a mataki na nawa guda uku nan na faɗa, a mataki na nawa za ta yi aiki? Na farko shine mene? Daf'u darari qabla, a katse kar ma cutar ta faru. Yanzu in kana so kar ta faru, ya za ka yi? Kar ma a yi auren. Kuna fahimtar maganar? Kar ma a yi auren, saboda idan aka yi auren, wannan auren nasu su ci gaba da yi, farilla ne shi sai ya aure ta. Kiwon lafiya da kiwon rai shi kuma menene? Farilla ne. To me yasa garin neman sunna ko mustahabi ko ma ya halalta ne ko kuma ya kamata ne ya aure ta, me yasa garin neman ya kamata za a je a jawo abin ya haramta, shine kawo cuta? Ina fata an fahimta. To wannan shi yasa malamai suke ba da fatawar cewa wato a tare, kar a bari su yi aure tun daga wannan matakin. An gane ko? Idan kuma ya riga ya faru, shine inda tambayar ka take, an riga an yi auren amma ba su haifu ba, yanzu ba za a ce a raba auren ba, sai a yi daf'ud darar, shine a yi ƙoƙari a kauda matsalar. Ya za a kauda matsalar? Shine idan kuna da halin da kuna da kuɗi da za ku iya zuwa. Na yi bincike akan ko ana yin wannan abun a nan, ni ban ji inda ake yin sa ba a Najeriya, amma akwai ƙasashen da na san suna irin wannan, ta yadda tun lokacin da aka ɗauki cikin yaron, tun yana maniyi bai kai kwana 40 ba, za a kai a je a yi a iya gano cewa wannan abun in ya zo wani iri ne zai fito, genotype ɗinsa. Ana fahimta? Amma har yanzu ban ji cewa an kai wannan ba a Najeriya. In akwai kuma sai ka yi, in babu kuma in ka shirya ma za ka iya haka, sai ka ɗauke ta sai ku tafi Turai, sai a je a gwada a samu. In an samu cewa zai zo da irin wannan, to tun yana maniyi sai a zubar da shi, sai ku sake ɗaukan wani. In aka gwada aka samu mai lafiya ne, to sai a haifi mai lafiyar. Wannan shine ya riga ya faru, ku riga kun yi auren kenan. Amma a kan ku bari a haifi marar lafiya, to tun bai zama an hura masa rai ba, tun yana maniyi, kaga ba kowa ba ne shi, to sai a zubar da shi. Ina fata an fahimta. Mataki na uku shine har ya riga ya faru an haifun, za a kashe ɗan ne don bai da lafiya? Ko kuma ba a haifun ba, an riga yaron har ya kai, har an hura masa rai, ya kai wata 4, sai aka iya aka gwada, sai aka ce ai wannan yaro SS ne tun a cikin ciki, to nan ba za a taba shi ba, dole a haife shi a haka bayan da kuka iya, tun da ya riga zama mai rai. Kuma idan aka zo aka haifa, dole ku shirya wa ɗaukan nauyin duk abin da zai ci. Kuma jinyar sikila, duk wanda yake yi sai ka tausaya masa, ko mai hali ne sai ka tausaya masa akan yadda yake ji a zuciyarsa idan abin ya yi striking. Wannan kuma da yawa daga cikin aure da ake a da ba a sani ba ai. Don haka waɗannan duk sun riga sun wuce, amma a yanzu suna ta fama da wahalar. Sai aka ce kai yanzu a madadin ka shiga cikin wahalar da waɗansu suka shiga, kai a katse abin tun da wuri. Ana fahimta? To wannan sai a yi ta fama da yadda za a takaita abun. Yadda za a takaita shine a yi ta magani, a yi ta jinya, har Allah ya sa a samu lafiya ko kuma a samu sauƙi ko da ba a samu lafiya ba. Ina fata an fahimta. To kai yanzu a nan kana so in tsallaka in kai ka na uku, kuma ga na ɗaya gabana. Kuna fahimta ko? Yanzu kai abin da kake so, Allah gafarta malam, saboda wannan yar sunna ce tsantsa, babanta sunna, mamanta sunna, ita sunna, malaminta sunna, gidansu sunna, malamin islamiyyanta sunna, duk wannan shine sunna ko? To kai kana so a ce ka aure ta tsakani da Allah saboda sunnan nan ne zalla kake faɗa? Idan saboda sunnan nan ne zalla, wannan gidan nasu ai akwai kanwarta, ai akwai yarta, ai a gidan akwai makwabtanta, a makarantar da ta samu sunna akwai kawarta. Ka nemo ta alu sunnan mana, in dai sunnan ne dalili da gaske da kake faɗa. Kai dai kawai kana son ta ne, so kuma ya riga ya mamaye zuciyarka. Za ka ina tausaya maka wallahi. To shi yasa ni abin da nake cewa shine ina ba ku shawara dan Allah duka mu zama wayayyu a addini. Kana haifuwan ƴaƴanka, Sun kai shekara 7, sun kai shekara nawa, za ka yi su firamare. Don Allah kai su asibiti ka san genotype ɗin dukkan 'ya'yanka tun kafin yaro ya tashi. Shi yaron ka gaya masa mai genotype ɗinsa, sannan ka gaya masa blood group ɗinsa. Wana daga cikin waye wanda mu muka kasa a nan. Duk ƙasashe wallahi sun wuce mu a nan. Yaro kana tsare shi ya san menene blood group ɗinsa, saboda akwai abubuwa da yawa na rayuwarsa da suke da alaƙa da blood group ɗinsa. Ko magani ya je saya, abin da za a fara tambayarsa kenan. Ko wani aiki zai za a tambaye shi, saboda akwai abubuwan da masu blood group ɗin da ba za su iya ba. Don haka ka wayar da 'ya'yanka akan wannan, saboda duk wanda kuma ya zo ce zai nemi 'yarka, yana zuwa ba akwai neman izini ba, me blood group ɗinka? Tun daga lokacin, tun ba a je kan wannan bawan Allah ƙarshe gafa ha hubba. Yanzu wannan gashi an riga an samu darar ɗin, har ya riga ya faru. Yanzu in zo in ce kar a bashi yarinyar ne ya collapse. Allah ya sa ma dai baya cikin masallacin nan, ai kowa yayi. Don haka gaskiyar zance shine, ni in ni ne ina baka shawara ka haƙura. Amma in kana so ka aure ta, to ka je ka tamu likita, ka je da ita wanda ya muku test ɗin, ka ce da shi injiniya baka fatawa tsakaninsa da Allah, ya halatta a likitance ka aure ta? In ya halatta, ni ma ya halatta a wurina. In kuma likita bai yarda maka ba, to don Allah kai ma ka yi haƙuri kawai. Akwai Ahlus Sunna da yawa, saboda shi mai yiwa abin da yake faɗa AS da AS ne. Ita wannan mai AS ɗin ka barta mana, mai AA ya aure ta, ai dama dama. Amma yanzu matsalansa shine na ce wani ya aure ta, waye wani? Allah ya kiyaye.